Da ai baka sani ba ai, shi gwamnan jihar Yobe yana iya bakin ƙoƙarin shi ta wajen so ya ga cewa ya taimaki al'umma. Kai, ni zan iya faɗa maka, in fact ma gaskiya ban kalla, zan ce a iya ganina ba, ban kalla gwamnan da yake son ci gaban al'ummarsa kuma gwamnan da yake so ya taimake al'ummarsa ba kamar irin gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Dalili ƙwaya ɗaya nan wajen, mutum ne kuma mai cika kalmarsa, har in ya ce zai yi abu sai ya yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina da ɗauke da magana ga al'umman jihar Yobe domin ƙara tunatar da mu akan mulkin da ake a jihar Yobe, ta yadda mu talakawan jihar Yobe mun manta da cewa muna da sauran shugabanni masu ƙarfin iko da za su taimaki al'umma. Ina ɗauke da wannan jawabin domin ƙara tunatar da mu talakawan jihar Yobe akan ƙara tunatar da mu game da wannan shugabannin da muke da su masu ƙarfin mulki da za su taimakon al'umma, da kuma ƙara tunatar da mu akan mu daina zagin gwamnan jihar mu.
To Malam Ibrahim, kada dai a ce wataƙil ita wannan gwamnati taku ba ta jure suka ko adawa, shi yasa idan aka ce ku gyara can ko kuma can akwai kuskure, sai kuke ganin kamar cewar ba wato ba a son wannan gwamnati taku.
Wannan ai kamar yadda ka riga da ka sani kuma na sani ne ai. Ita siyasa, duk yadda ka kai ga kyautatawa al'umma, to dole wasu za su zage ka kuma dole wasu za su yaba maka. Wani ma zai zage ka ne an biya shi ya zage ka, wani zai zage ka dan kuma ra'ayin shi, wani zai zage ka dan adawar cewa baya son ka, sai ƙoƙarin ya za a yi ya ɓata ka a cikin al'umma.
Amma ana ganin cewar kamar har yanzu babu wani abin a zo a gani, musamman wanda za a ce kai tsaye ya shafi talaka na ci gaba a wannan jiha taku.
A cikin wannan jiha tamu, abubuwan ci gaba wanda kai tsaye ya samu talaka su suke da yawa.
Kamar me?
Kamar ƙananun hukumominmu, ta yadda aka samar da ci gaba a cikinsu. Mai girma gwamna ya yi iya bakin ƙoƙarin shi domin samar da ci gaba a cikin wannan ƙananun hukumominmu. Saboda me yasa? Wasu daga cikin ƙananun hukumominmu suna fama da matsalar ruwa, wani hanya, wani asibiti, wani makaranta, wani suna buƙatan kasuwa. To dukkanin ire-iren wannan matsalolin sai da mai girma gwamna, His Excellency Honorable Mai Mala Buni, ya samar da wannan ci gaba a cikin ƙananun hukumomin jihohinmu.
Gwamnan da wasu ke zargin baya zama a jihar balle har ya ji koken al'umma ko kuma me matsalar jihar sa take ciki, ko da yaushe yana waje Abuja da sauransu, har ana ganin cewar wasu sun koka akan wannan rashin zaman nasa.
To ai kamar yadda wasu suke magana akan cewa baya zama a gari, to dalili ɗaya ne: ba zai taɓa yiwuwa ba a zamanin shi na gwamna a ce yana zaune a gida domin samar da mutane ci gaba, wanda dole sai ya fita. Dalilin misali kuma nan, ai ko ibada kake yi sai ka fita masallaci domin ka samu tarin lada da yawa. To kaga hakan yana nuna cewa kenan yana fita ne domin ci gaban al'umma. Kuma gwamnan jihar Yobe yana ƙoƙari ga al'ummarsa. Sakamakon me yasa? Ya samar da ci gaba da yawa. A watan azumin Ramadana ya raba shinkafa da tallafi da ya bayar, wa'yanda sauran sanatoci membobi su ma ya kamata a ce su raba, kuma sauran al'umma na kowane ƙaramar hukumar jiha ya kamata su je su tambaye nasu. Kuma zan iya faɗa cewa kai tsaye sanatan Zone A, Sanata Musa Mustapha Kulas, ya ba da gudunmuwarsa na ba da tallafin shinkafa, siga da dai sauran abubuwan da ya kamata ga al'umman Zone A. Da haka mu daina amfani da adawa gurin ɓata ayyukan mai girma gwamna, kawai mu ci gaba da taya shugabanni addu'a, Allah ya taimake su, ya ba su sa'a kan dukkanin al'amuran su ta yadda su taimaki al'umman jihar Yobe baki ɗaya.
Ana ganin sa a matsayinsa na shugaba, duk waɗannan cabinet ko kuma masu taimaka masa, wataƙil a iya cewa da ya yi tazazifa ya tantance, ya wato rairaye, zai iya zaɓo waɗanda za su iya taimaka masa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To bari ka ji wannan naka, in fact in faɗa maka game da wannan abubuwan. Gwamnan ya iya bakin ƙoƙarin shi domin wannan hakan. Don saboda gwamnan mu a gabana wannan ko Kur'ani ni na san zan iya dafawa. Ya ce duk wani ƙaramar hukumar jiha da take da matsala, in bata kawo yayi solving nata ba, Allah ya isa. Ka san saboda me yasa? Saboda yana da so ya ga cewa ya taimaki al'umma, kuma ta yadda mulkin ba zai taɓa yiwuwa a ce shi ɗaya ya iya circulating ko ina sai ya shiga ba.
To ina maganar bibiya da ake
Sai yasa ina kai ka, a'a, ina kai ka, ai bibiya a nan ɗaya ne. Ai da aka ce an ba shi shugabanci a zaman shi na gwamna, to wannan wakilai kuma aka ba a bar shi haka ba, sai aka ce an ba shi wakilai. Su wannan wakilan su ba su kaɗai suke wannan wakilcin ba. Da aka ce member.
Ba a ce akwai kwamishina ba? Da aka ce akwai kwamishina ba a ce, da aka ce akwai kwamishina ba a ce akwai su perm sec ba? Ina su ciyamomi, ina su perm sec, ina su advisors, ina su directors? To duk wannan su kuma aikin me suke yi su ma?
Kada a ce watakil kana so ka wanke shi gwamna, shi yasa haka ke ganin cewar kamar abin nan da ake cewa wai rijiya ta bayar da ruwa guga ce ta hana.
To ai baka sani ba ai. Shi gwamnan jihar Yobe yana iya bakin ƙoƙarin shi ta wajen so ya ga cewa ya taimaki al'umma. Kai ni zan iya faɗa maka, in fact ma gaskiya ban kalla, zan ce a iya ganina ba, ban kalla gwamnan da yake son ci gaban al'ummarsa kuma gwamnan da yake so ya taimake al'ummarsa ba kamar irin gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Dalili ƙwaya ɗaya nan wajen, mutum ne kuma mai cika kalmarsa, har in ya ce zai yi abu sai ya yi. Ba zan manta ba, 2019 Honorable Mai Mala Buni yana kamfen, ya ce shi tafiyarsa ta matasa ne kuma da matasa zai tafi. In fact, abin da nake ƙarƙare maka a nan, ya janyo matasa a cikin gwamnatinsa, ya tafi da matasa, wanda da yawa daga cikin al'umman da muke da su, wallahi matasan mu wasu da yawa wasu dalilin gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni suka fara siyasa, ba sa siyasa. Honorable Mai Mala Buni a tarihin jihar Yobe yana ɗaya daga cikin shugabannin da ya ba wa matasa dama wurin janyo su a jiki, ba don komai ba don ya ga cewa ya gina su sun zama wani abu.
To amma
Wannan kaga shi ma babban ci gaba ne ga mu matasan jihar Yobe. Wannan ma ci gaba ne babba ta yadda ya ba mu dama ya janyo mu mu shiga gwamnati don mu san menene gwamnati, kuma ta yadda za mu taimaki jihar mu da ma al'ummar mu baki ɗaya. Kaga wannan ci gaba ne.
Wasu na ganin cewar ita wannan gwamnati taku, duk wanda ya fito ya ce mata ta gyara can, ƙarshe abin da zai ƙare sai bita da ƙulli, domin ganin cewar shi wannan wanda ya fito yana ganin cewar akwai inda gwamnati za ta gyara, sai an yinda za a kai shi ƙasa.
To ai kamar yadda nake faɗa maka, su al'umma ba yadda ka isa kai ma ɗan adam, ba mu iya ɗan adam sai Allah. Duk yadda ka kai ga kyautatawa al'umma, ka gane ne, to dole sai an faɗi laifinka. A ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Akwai wani hanyar da za a zo domin ci gaban ku. Yanzu misali ana so za a muku hanya kwalta, ko za a muku wani borehole, ko za a muku wani abu da zai samar muku da ci gaba da ku da 'ya'yanku, ƙannenku da dai sauransu na ci gaban al'umma wanda zai amfani al'umma baki ɗaya. In an taɓa dukiyoyinku, wannan kalla ba laifi ba ne, sakamakon ai abu da aka muku na ci gaba ne. Wasu kuma suna amfani da wannan damar ne wajen nuna adawa da kuma ɓata ayyukan mai girma gwamna, don su nuna cewa a duniya cewa fa ba mutumin kirki ba ne, ba mai yi ba ne. To wannan adawa ne. Ita kuma siyasa ta gaji wannan adawar. Wannan ta gaji adawa. Dole ne in kana siyasa sai an fito, wannan ya zage ka, wannan ya ce baya son ka, wannan ya ce kai ba mutumin kirki ba ne. Amma a cikin jihar Yobe ba za mu taɓa gane cewa Honorable Mai Mala Buni mutumin kirki ba ne sai lokacin da aka ce yau ya bar gwamna, a nan za mu gane ana mulki.
Hatta fa an ce 'yan jam'iyya waɗanda suka wahalta wa wannan gwamnati hatta cimma gaci ta kawo yanzu, an bar su a baya, ba a tafiya da su. Kai kuma kana ganin cewar har ma matasa gashi an dawo tafiyar da su ake yi.
Ai duk wanda ya ce maka wanda aka yi hidima da su na siyasa an bar su a baya, to wannan adawa ne. Don mai girma gwamna da kanshi yake magana, yake ce, yake ba da misali, yake ce in aka yi yaƙi, bayan an yaƙi menene ake samu? Ganima. To mai girma gwamna, duk wani wanda ya yi hidima ya ba da gudunmuwa, an janyo shi a jiki, kuma ta yadda shi ma an taimake shi, kuma ta yadda zai taimaki al'umma. Kai ka bari ka jin faɗa maka wani baka sani ba. Mai girma gwamna ya iya daga kama da kan kwamishoni, membobi, duk wani cabinet dai na gwamnati wanda ya kake wani holding wani matsayi, yana ɗaukan wani kuɗi ya ba su ba don komai ba sai don kyautata wa matasar da suke tare da su akan wani minor problems, registration da dai sauran ƙananun buƙatu, yana ba su don su taimaka wa al'ummarsu. Sakamakon ya ce dalili ba zai yiwu a ce kana zaune da matasa a anguwa ba a zamaninka na shugaba, ka ce ba za ka kyautata musu ba kuma ka ce su maka biyayya. To kaga alamun kenan shi mutum ne mai son zaman lafiya ko mutum ne mai son ci gaban al'umma. Ka gane? To amma kawai matsalar da ake samu, ka san aka ce ka adawa, duk yadda ka kai, to ya za a yi in ɓata ka? In na ɓata ka duniya ta gani, to na ji daɗi.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, abin da zan faɗa wa al'umma baki ɗaya, mu daina zagin shugabanni. Saboda me yasa? Shi zagin shugabanni ga al'umma abu ne mai matuƙar cutar da al'umma. Don misalin illa ga zagin shugabanni, kamar a ce fa mota ne ka yo lodi daga Abuja zuwa Lagos, irin luxurious babban motar nan fa, kuna tafiya kawai sai wasu daga cikin kamar mutum 10 su ce ya Allah sa direba ya accident. To in direba ya accident, illar ba wai iya direba zai shafa fa, har da al'umman da suke cikin motar zai shafa.
Da haka abin da nake so zan ƙara jan hankalin al'umma, mu daina zagin shugabanni, mu ci gaba da taya su da addu'a, Allah ya taimake su, ya ba su sa'a ta yadda za su taimaki ƙasarmu da ma jihohinmu baki ɗaya.